Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Takaitaccen raddi ga wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya mai suna Junaidu. Ku saurare sa ku ji abin da yake faɗa.
Ku zo ku nuna min a ina annabi ya ɗariƙa. Ku zo ku nuna min ina sunan ɗariƙan Tijjaniya a zamanin manzon Allah. Wannan ai jahilci ne, lamba 1 a jahilcin ma.
Yanzu dai 'yan ɗariƙu sun yarda annabi bai yi ɗariƙa ba. Kaji ce ka tambaya wani ɗariƙa annabi ya yi, ina ɗariƙa zamanin annabi. Ya ce wannan jahilci ne, jahilci malam bawan. Ya ce wannan jahilci ne, jahilci malam bawan. Ka tambaya fa wani ɗariƙa annabi ya yi, ina ɗariƙa zamanin annabi, wannan jahilci ne. Kina annabi bai yi ɗariƙa ba. Kinan ka ce annabi ɗan ɗariƙa ne shine ma babban jahilci, ya fi ma wancan mun, don tambaya ma jahilci ne, ina kuma ka ce annabi ɗan ɗariƙa ne. Kenan yanzu dai sun yarda annabi bai yi ɗariƙa ba. Shi da ƙarya suke wa mutane, suke cewa annabi ɗan ɗariƙa ne. Idan ana wazifan Tijjaniya annabi na zuwa ya zauna tsakiyar da'ira da shi ake yi, ashe ƙarya ne. Yanzu dai sun yarda cewa da su yi wa mutane ƙarya, annabi bai yi ɗariƙa ba. Wato ka tambaya ma wani ɗariƙa annabi ya yi, na ɗariƙa zamanin annabi, wannan jahilci ne. Kenan sun yarda dai ba ruwan annabi da ɗariƙa, bai yi ɗariƙa ba. To alhamdulillah, fatawa ta sanja.
Shi annabi wani ɗariƙa dai, ai shine ɗariƙa ɗin.
To kadeji, wato bidi'a sai a hankali, wato bidi'a kan mayar da mutum kamar wani mahaukaci mahaukaci haka. Ka ji wani magana kuma, wai annabi shine ɗariƙar, wai annabi shine ɗariƙa. Ka ji wani hauka ko? To wata rana ma ana nan zaka ji sun ce Shehu shine annabi, duk da cewa suna faɗa Shehu shine annabi. Wata rana zaka ji an ce Shehu shine Allah, sun ma faɗa Shehu shine Allah. To wai iyazu billah, wata rana su ce ma wato Allah shine ɗariƙar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To haka fa bidi'a take, sai ta mayar da mutum mahaukaci mahaukaci. Wai annabi shine ɗariƙa. Kenan zu so kuke mu daina ce muku yan ɗariƙan Tijaniya ko yan ɗariƙan Ƙadiriya ko yan ɗariƙar kaza, sai dai mu ce yan annabin Tijaniya, tunda annabi ne ɗariƙan a wajen ku, mu ce yan annabin Tijaniya, yan annabin Ƙadiriya, yan annabin kai. Wato bidi'a mugun ciwo, sai mayar da mutum mahaukaci mahaukaci.
Babu yadda za a yi a ce sahabi ya yi ɗariƙa. Sahabi ga shi ga manzan Allah, wani ɗariƙa yake da shi idan ba ya rayu da manzan Allah ya bi manzan Allah ba? Ba yi da wani ɗariƙa idan ba wannan ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ya kawai su bi annabi shine kawai. Amma wanda ba su rayu da annabi ba, zamanin su bai ji ƙanshin zamanin annabi ba, to suna buƙatuwa zuwa ga ɗariƙa sabila da su kama wuridan da za su kare zuciyarsu, su kare ransu, domin su tafi zuwa gurin Allah ta'ala, wato da zuciya wanda yake ‘yancacce da yake bauta ma Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin.
To kun ji ko? Wai sahabi wane ɗariƙa zai yi bayan ga shi ga annabi? Wani ɗariƙa zai yi in ba bi annabi ba? Kenan shi sahabi ya bi annabi, ko kuma ku bi Shehu ko? Shi sahabi ya bi annabi, ko kuma ku bi Shehu. To ai yanzu ma idan annabi bai raye, ai akwai sunnarsa, akwai sunnarsa. Wallahi ba wanda ya ce sahabi shi kaɗai zai bi annabi, mu kuma mu bi wani ƙato. La, mu duka annabi aka ce mu bi, da mu da sahabban gaba ki da Allah ta'ala ce mana mu bi annabi ne. Wa in tuti'uhu tahtadu, Allah ce inda kun bi annabi za ku shiryo. Gabaki ɗayan mu annabi aka ce mu bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Da mu da sahabban gabaki ɗaya annabi aka ce mu bi. Ba inda aka ce shi annabi tun daga shi sahabi tun daga shiga annabi ya bi annabi, ko kuma 'yan baya ku zo ku bi shehinai. Wallahi ba inda aka, duka annabi aka ce mu bi. In kana son tsira, ka yi abin da sahabbai suka yi, shine bin annabin. Duk yanda kake wani dabarbaru, wallahi ba inda za ka je ka tsira in ba ka bi annabi kamar da sahabbai suka bi annabi ba. Ba wanda ya ce wai sahabbai su bi annabi kai ka bi Shehu. In kana son tsira, ka bi annabi kan da sahabbai suka bi annabi. Idan ka ce yanzu ya rasu, to ai sunnan sa na nan, ka makalkale wa sunnarsa sai ka tsira. Wannan maganar Imamu Malik ne faɗa, ko shi ma jahili ne ban sani ba. Shi da kansa Imamu Malik ya ce wato ba abin da zai tsiratar da kai face kai abin da sahabbai suka yi na bin annabi. Ya ce lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Yace bayan da za yi mu na ƙarshe, mu 'yan baya, mu zama mutanen kirki, mu gyaru, mu zama 'yan aljanna, bayan da za a yi haka sai mun irin abin da sahabbai suka yi na bin annabi. Sun da suka rayu da annabi sun bi annabi ko, to mu ma 'yan baya ai sunnarsa na mu makalkalewa sunnarsa in muna son tsira. Amma wanda ya ce sahabi ya bi annabi tunda yana raye da annabi, mu kuma 'yan baya mu zo mu bi shehu, ƙarya kake yi. In dai kuna son tsira, ku sake kowa, ku sake shehu, ku kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tsiranku. Yauwa, kai yanda sahabbai suka yi. Ku sake jin wani wautan.
Annabi shine kawai. Amma wanda ba su rayu da annabi ba, zamanin su bai ji kanshin zamanin annabi ba, to suna bukatuwa zuwa ga ɗariƙa sabila da su kama wuridan da za su kare zuciyarsu, su kare ransu, domin su tafi zuwa gurin Allah ta'ala, wato da zuciya wanda yake yancacce da yake bauta ma Allah shi kadai. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu.
Wai wanda ba su rayu da annabi ba suna buƙatar ɗariƙa, wanda ba su rayu da annabi ba suna buƙatar ɗariƙa domin su samu wato wurdai da zai kare zukatarsu. Kina annabi shi bai iya ba da wurdai ba ko? Annabi bai ba mu wurdi ba ne? Annabi ya ba mu wurdi, ga azkaru sabah da azkarul masa da annabi ya koyar, duk waɗannan ba su ishe ku ba ko? Kina annabi bai iya ba da wurdi ba, annabi bai iya ba, sai kun zo kuma kun bi wani shehu shi ya iya, ga nashi ya fi na annabi, shine zai kare zuciyanku, na annabi bai kare zuciya ko? Ka yan bidi'a kenan. Wato duk inda ahli sunna yake gode wa Allah. Wato su ahli sunna fa su burin su annabi ya samu mabiya. Su ahli sunna kullum burin su su ƙara wa annabi mabiya, ya zama an sake kowa ana bin annabi ne bi ta zaizai ana bin annabi. Amma su kuma 'yan ɗariƙu ƙoƙari suke a sake annabi a kama shehunansu, a sake wurdin annabi a kama wurdin shehunansu. Kaga anan a fakaice so yake ce annabi wurdin annabi bai kare zuciya. Annabi ya ba mu wurdi, ga azkaru saba da azkarul masa. Ina so ce na annabi bai isa ya kare zuciya mu ba, a mu zo mu shiga ɗariƙa, Shehu Tijjani ko Shehu kaza kaza zai ba mu wurdin da zai riƙe mana zuciya, amma na annabi zai riƙe mana zuciya ba. Abin da yake so ya ce kenan. To ƙarya kuke yi. Mu dai ahli sunna, sunna sak, bidi'a sam. Wurdin annabi ya ishe mu, ɗariƙar annabi shine sunnarsa ya ishe mu, ba ruwanmu da ɗariƙa ko kuma wato wurdin wani shehun ku, na annabin ya ishe mu. Kuma za mu yi gwargwadon iko mu mu ƙarawa wato sunnar annabi mabiya wanda za su riko da wurdin annabi su yawa, wanda za su yi riko da ɗariƙar annabi su yawa. Ko kuma ku je ku taiwa shehu da'awa, mu kuma muna yawa annabi. Sai ran tashin alƙiyama za mu ga mu da ku suwa za su yi asara, suwa za su ci riba.
Amma mu san cewa sahabin da ya ga annabi yau rana ɗaya, ya rayu da annabi na rana ɗaya, duk ibadan da wani zai yi a duniya ba zai kamo martabansa da makaminsa ba. Sahabin da yau ya musulunta, a yau ɗin nan da ya musulunta bai yi sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi yaƙi ba, sai ya mutu a yau ɗin, martabansa da makaminsa ya fi martaban duk wani wanda ya bauta ma Allah wanda ba sahabin manzan Allah ba da ya zo a bayan zamanin manzan Allah.
Yawwa, madalla madalla da wannan maganar. Maganar haka take ƙwarai da gaske. To wannan maganar ashe ya nuna cewa Tijjani ƙarya yake yi, Inyasi ma ƙarya yake yi. Kun ji abin da faɗa ce, wato sahabi wanda ya rayu da annabi rana ɗaya, to duk ibadarka, duk biyayyanka ga Allah, ba za ka kamo darajar wannan sahabin da ya rayu da annabi kwana ɗaya ba, ko kai waye. Wato sahabin da ya rayu da annabi kwana ɗaya, kwana ɗaya, yini ɗaya, to ya fi duk wani wanda ya zo daga baya wanda ba wato sahabi ba. Wannan maganar haka take. To wannan maganar nasa ya fallasa shehinansa, domin sahabbai duk da darajar nan nasu, duk darajar sahabbai, ba mu taɓa jin wani sahabin da ya ce daga kallonsa ka zama ɗan aljanna ba. Ba sahabin da ya taɓa cewa wanda ya gani ɗan aljanna ne, daga ka kalle ni ka zama ɗan aljanna, ba wanda ya taɓa faɗan wannan. Amma Tijjani ya faɗa.
Inyas ya faɗa, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani. Kaji su suka ce wanda ya kalle su ya zama ɗan aljanna. Ashe ƙarya suke yi, domin darajar su bai kai na sahabbai ba, saboda su ba su rayu da annabi ba. To ya kuma za su kawo wani abu na falala da daraja wanda bai kai na sahabbai ɗin ba? Kaga ashe ƙarya suke yi, don cikin sahabbai duk ba wanda ya taɓa wannan maganar, kuma su darajar su bai kai na sahabbai ba. Ina fata kun gane. Sannan cikin sahabbai duka ba wanda kuma sannan bayan wannan ma a Sheikh Ahmadu Tijani ya ce walaisa li ahadin min rijali, ya ce ba ga wani cikin mutane, ce ba wani wanda zai iya cikin mutane, ba wani cikin mutane wanda zai ɗauki mabiyansa gabaki ɗaya ya shigar da su aljanna. Walau amilu min al-ma'asi ma amilu wa balagu min adh-dhunubi ma balagu, ya ce duk zunubin da suka yi, ya ce ba wani cikin mutane wanda zai kwashe mabiyansa duk zunubansu, duk laifukansu gabaki ɗaya ya kwashe mabiyansa ya kai su aljanna, babu hisabi babu uquba, ce sai ni Tijani ni kadai. Ashe ƙarya yake, don cikin sahabbai duka ba wanda ya taba faɗan wannan, ba wanda ya taba cewa kai wannan matsayin. Kai Tijani shi ya ce cikin sahabbai ma ba wanda zai iya wannan, ya ce shi kadai zai iya, ya ce shi kadai zai iya, har cikin sahabbai ba wanda zai iya, saboda duk wanda suka san larabci sun san annakiratu fi siyaqin nafi tufidul umum. Shi Tijani ya ce ba wanda zai iya wannan har cikin sahabbai. Ashe ƙarya yake yi, domin shi ba sahabi ba ne, sahabbai duk sun fi sa daraja, amma ya ce wai gashi ya samu wani abun da su ba su kai su samu ba. To ashe wannan maganar gaskiya ce, da wannan maganar kuma ya fallasa shehinansa. Alhamdulillah.
Shine rayuwa da manzan Allah da kuma numfashinka ya haɗu da na manzan Allah, shine maganaɗisu ɗin, shine sa'ada ɗin, shine duk wani matsayin da babu wani matsayi kamansa. A ce yau ka ga manzan Allah, ka rayu da manzan Allah, ka yi sallah a bayan manzan Allah, ka ci abinci tare da manzan Allah, ƙila ma ka auri 'yar annabi ko annabi ya auri 'yarka, ƙila annabi ya faɗi wani kalma a kanka ya ce kai ɗan aljanna ne. Da Allah wani ɗariƙa za ka yi? Babu kai babu maganan ɗariƙa, sabiya da ka iso gurin da mai ɗariƙa yake so ya iso, shi yasa yake jan wannan wuridin. Gurin da ake isowa kenan gurin manzon Allah. Fa anta babullahi ayyum ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Wato annabi shine kofan Allah. Duk mutumin da ya zo gurin Allah ba ta manzon Allah ba, to ba zai shiga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
A'a, duk wanda yake so ya haɗu da manzon Allah, ba ma manzon Allah ba, duk wanda yake so Allah da kansa ya ƙaunace sa, wanda yake so alaƙarsa da Allah ta yi ƙwari, shine bi manzon Allah, ya masa ɗa'a, ya bi maƙalƙale wa sunnarsa. Yawwa, ba wai ya riƙe ɗariƙa ba, la, ya bi sunnar Manzon Allah. Inda manzon Allah da gaske ake so a isa gurinsa, ba ma manzon Allah ba, ana so a isa gurin Allah, to ba ɗariƙa ba, maƙalƙale wa sunnar Manzon Allah, maƙalƙale wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Kaga duk wannan kauce kaucen fa so ake a bar sunnar Manzon Allah ja kama wani shirme, ƙarya kuke yi. Inda manzon Allah kuke nufi, kai Allah kuke nufi, to bin manzon Allah za ku yi, ku maƙalƙale wa sunnar Manzon Allah. Ku ji abin da Allah ta'ala ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah. Allah ta'ala ce har inda gaske ne kuna son Allah, to fattabi'uni, ku maƙalƙale wa sunnar Manzon Allah, ku bi sunnar Manzon Allah. Fattabi'uni, ba ce ku je ku yi ɗariƙa ba, ba ce ku je ku kama wurdan wasu shehinai ba, a ku bi manzon Allah da ku maƙalƙale wa sunnarsa. Abinda kuke gudun da Allah ce shi za a yi. Fattabi'uni, ku bi manzon Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ta'ala ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. In dai ana so a sadu da Allah ne da gaske, ana so a sadu da manzon Allah, a je ga manzon Allah, a sake kowa dai a kama manzon Allah, makalkale wa sunnarsa. In ji wa, in ji fa Allah, in qul in kuntum tuhibbuna Allah, har inda gaske ne kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi manzon Allah, yuhibbukumullah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Sunnan da ya zabi wanda kuke gudun.